Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kowane Gauta, wanda ya kasance na musamman ne samfurin watan Ramadana. Shiri ne kuma da bisa al'ada ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. Sunana Salisu Baffayo da za mu gabatar da shirin tare da abokin aiki.
Ibrahim Isaac ɗan Uwarno ke fatan mun sha ruwa lafiya.
To dan uwa, barka da warhaka.
To Salisu, ya ibada?
Ibada alhamdulillah, yau mun kai ɗaya ko?
Ai shine fa.
To alhamdulillah.
Allah ya amsa. Duk abin da aka ce an sa rana kamar ya zo ya wuce.
Kamar ya zo ne insha Allah, kamar yanzu ne in dai da rai da lafiyar zaka ji muna cewa yau fa watakila an ɗauna ƙarshe.
Shekara kwana. Ai shine an shigo jajibiyar ko?
Babu ko shakka.
To Allah ya amsa mana.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah kuma ya sa mana cikin yantattun bayi.
Amin ya rabbil alamina.
To ya siyasar ne?
To siyasa dan uwa, dama ka san akan ce akwai rayuwa kafin zaɓe da ranar zaɓe da kuma bayan zaɓen.
Kwarai kuwa.
Mun tsallake waɗancan zamani biyu.
Gaskiya ne.
Yanzu muna kan rayuwar bayan zaɓe.
Zango na ƙarshe ba?
Zango na ƙarshe.
Wanda shine zai ɗauke mu kuma har nan da shekaru 4 masu zuwa.
Kwarai da gaske. To amma ka san akan karya ne da ƙorafe-ƙorafe.
A dama man.
Biyu bayan sakamakon zaɓen.
A ba iya ƙorafi ba, har masu jinjina da yabo da taya juna murna.
Kwarai da gaske, amma shi ƙorafin ai shi ya fi ɗaukar hankali.
Eh, ƙwarai da gaske.
Tunda waɗansu sun sha kai amma ba su aminta da haka ba.
Sosai kuwa. Wasu kuma sun rungumi kaddara da waɗanda suke fin mai kora shafawa.
Mai kora shafawa, ƙwarai da gaske. A lokaci guda kuma zaka ga ana tsalle-tsalle waɗanda ba za su iya jure azumi ba.
Ai shine fa. Ni wannan abu ma shi ya fi bani mamaki.
Wannan shine.
Wai mutum ko kunya bai ji ba sai ka ga tsalim, saboda kawai an kafa gwamnati sai ka ji tsalim ya dawo da kuma kafin nan yana ta aibata su.
ya zara mashi na yaƙin siyasa.
Shine fa.
Ya riƙe silke. A kai sara nan, a kai duka nan.
Abin da ya daban mamaki.
A siyasance.
Mutanen namu ka san ba su da tabbas.
Babu ko shakka.
Ai shine fa, dan ɗaya ɗaya ku ne waɗanda zaka iya washe da cewar ba za su aikata.
Ka ba su nan da ɗan lokaci kankani za ka fara jin sa aina cewa dama sai kaga ana ƙoƙarin wanki waɗancan kalamai na baya da su da sabulu.
Kwatankwacin dai sanatan Kano ta Kudu wanda ya sauka. Ka san a baya sai da ya ce ai dama mu yan gidan jajaye ne.
Kwarai da gaske. Kwarai kuwa, ai cewa gidan jajaye ake kiransu.
sunan Jajaye. Kai wannan siyasa.
To ka san kamar yadda muka ambata akwai ƙorafe-ƙorafe bayan zaɓe baya ga waɗanda suka karɓi kaddara.
Kwarai da gaske.
Ka san jam'iyyar APC bata amince da sakamakon zaɓen da ya bayyana ba.
Kwarai da gaske, bayan taron manema labarai da suka yi da shi ɗan takara Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya jagoranta a jiya ma kuma ka san magoya baya sun gudanar da zanga-zanga da tattaki zuwa ga ofishin hukumar zaɓe nuna fushinsu cewar su fa gaskiya an tauye musu haƙƙin da suke jin cewar ya kamata a ba su tun farko.
domin Zaɓe ne da suke ganin an tafka maguɗi. Idan ma har za a ayyana sakamakon zaɓen to bai wuci a ce bai kammala ba. Biyu bayan hatsaniya da kuma waɗansu akwatuna da suke ganin an faffasa da kuma kuri'un da aka ce an sossoke.
A gefe guda kuma kaga ita hukumar zaɓe, ko kuma in ce baturen zaɓen da ita hukumar ta aiko a jihar Kano, ya yi duba ga dokokin zaɓe wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu bayan an mata garan bawul kenan.
Sabuwar doka ta 2022 kenan.
Yawwa, to kaga wannan dokar akwai wasu sassa da suka ƙara buɗe bayanai kan yanayin abin da ya kamata a yi a matsaloli da za a ci karo da su masu kama da waɗannan.
Wanda dama an tanade su.
Watakil dalilin ma da ijan yau kenan shi kansa baturen zaɓen ya ɗauki wannan tsawon lokaci yana taza da tsifa akan alƙalaman duk ƙuri'un da aka gabatar masa a sauran dukkanin yankuna na jihar
Ka san lokaci ne da yake kan saraɗi. Shi baturen zaɓe kenan.
Kwarai kuwa.
Saboda dukkanin abin da zai faɗa dole ne ya kiyaye lafazinsa kuma ya kiyaye hujjojin da zai dogara a kansu.
Akan kuma masu alaƙa da dokokin zaɓen ba.
Kwarai da gaske. Tunda duk abin da zai faɗa sai ya daɗaɗa wa wani Kwarai da gaske.
ko kuma ya ɓata wa wani ba. To shi sa ya tsaya ya taza da tsifa don ya tabbatar abin da zai yi bai ci karo da doka ba, kuma ba za a je kotu ya kasa samun amsar da zai kare kansa ba. In zaɓe ya gaji haka, in dai aka yi shi dama sai an ce akwai wanda watakila ba lallai ya gamsan ba, kamar yadda yanzu aka gani.
Tunda duk taka tsantsan da kuma irin hujjojin da ya bayyana bai gamsar da jam'iyyar APC ba.
Kwarai da gaske.
To ka san a jihar Zamfara ta saba da jihar Kano.
Kwarai kuwa, shi mai girma Muhammad Bello Matawalle ai ya daɗe da karɓar kaddara.
Ya karɓi kaddara ƙwarai da gaske, tunda dama ya ce shi gwamnatinsa ya karɓe ta ne da manyan ƙalubale guda biyu a jihar. Matsala ta rashin tsaro ɗin nan sai da ya kai goro ya kai mari domin ganin cewa an shawo kanta tare da masu ruwa da tsaki akan sha'anin jihar. Baya ga matsaloli na rikice-rikicen siyasa.
Rikice-rikicen siyasa.
Ya ce dama waɗannan abubuwa guda biyu su ne suka fi damunsa.
To amma dai ka san akwai jihohin da kamar yadda ka faɗa ɗin da su ba su yarda da sakamakon ba. Bayan jihar Kano akwai irin su Adamawa da aka Tabbatar da su ma ɗin kasan zaɓen an ce bai kammala ba.
Inconclusive ba.
Eh, wannan aka so a ce an yi a jihar Kano ga su jam'iyya mai mulki kenan.
Amma abin bai samu ba.
Amma abu bai samu ba.
Ka san ai abin da aka ce wai ka saba da shi.
Ai shine fa.
2019 an ji daɗin inconclusive.
An ji daɗin inconclusive. To wai me isa mai girma gwamna bai shigo cikin harkar inconclusive ɗin da aka yi ta so a yi ɗin bana ne?
Wasu kuma ba su ji daɗin ta ba a wancan lokacin. A wannan lokacin? To ai ka san kamar
Ka san ba a ma ga fuskar fa mai girma gwamna ba, gaba ɗaya ya ɓace.
An ce ya yi tafiya, wasu sun ce ya bar ƙasar ma, amma wasu na cewa yana birnin tarayya Abuja.
Yana birnin tarayya. To jiha kuma tana ta fama da matsaloli, ana ta ai kamata a ce an ga fuskarsa ko?
Ƙwarai da gaske. Wasu kuma na ganin ka san ai dan a rasa ƙasa hakan baya nufin ba su samu koma a sama ba.
Haka a saman ma aka fara samu.
Yawwa.
To kace suna can da jagaban ana ta
Wataƙila yawwa an ja gaba ana shirye-shiryen yadda za a karɓi mulki ba.
ana ta shirye-shirye.
Wataƙila wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa baka ji amansa ba.
Wannan jihar Kano dai yanzu sai inda ta yiwu kenan dai.
Sai da ta yiwu. Tunda suna ganin sun tattara dukkanin hujjoji da za su tabbatar da cewa wannan zaɓe fa an samu matsaloli a cikinsa.
Duk da waɗannan ƙorafe-ƙorafe, Salisu, farkon ayyana sakamakon zaɓen akwai 'yan takara da yawa da suka fito suka taya shi ɗan takarar da ya ci nasara murna.
Wato zababben gwamna.
Zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba.
jam'iyyar NNPP. Gaskiya ne.
Da yawa sun fito sun taya shi murna, dan baka manta ba irin su Malam Sha'aban Sharaɗa na jam'iyyar ADP mai littafi, da shi kansa Malam Ibrahim Khalil na jam'iyyar ADC.
Shi har nasiha ma sai da ya yi.
mai musabaha. Yawwa. Da kuma irin su na PRP, Malam Salihu Tanko ya kasai.
Ga Salihu Tanko ya kasai na PRP.
Har Sadiq Aminu Wali ma an ce yayi taya shi murna ko?
Na jam'iyyar PDP ko?
Eh.
To baya ga haka, hatta 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman waɗanda ake ganin kamar masu faɗa a jini, ai suna ganin kamar zaɓen halattacce ne.
Kwarai kuwa, akwai da yawa a cikin gida da suka ce bai fa kyauta ma a ce an ce za a wani ja har sai je kotu ba.
Idan an kwatanta da abin da ya faru a 2019.
Ai wasu ma cewa suke a kwatanta da abin da ya faru a zaɓen shugaban kasa da aka yi kwana-kwana. Ƙuri'a 500,000 kwata-kwata aka samu, amma Gawuna sai da ya samu 800,000. To ko da ya kalli wannan ai sai ya gode wa Allah ya koma gefe.
Har da ɗuriya. Sosai kuwa.
Karɓar ƙaddarar ma zai ƙara cika wannan lafazin da aka ji yana yawan yi kafin a yi zaɓe cewar zai karɓi ƙaddara, kuma za ma mutum zai fita ne ya zaɓi wanda yake ra'ayi ba tare da an yi masa wani abu na cin mutunci ko ta da tarzoma daga magoya
Kalamansa ai sun tabbatar da haka, kuma ina ganin yana ta yawo ma ai a kafafen sada zumunta.
To amma kuma ai ya shiga cikin sahun gaba-gaba wajen nuna adawa da sakamakon zaɓen.
Ai wani lokaci irin wannan, dan uwa, mutum ba shi kaɗai yake amo da muryarsa ba.
Eh, akwai masu cewa ziga shi akai.
Kwarai kuwa.
Akwai kuma masu cewa ba yadda ya iya, umarnin jam'iyya yi.
Ana haɗuwa domin ganin cewa an cimma wata matsaya ƙwaya ɗaya.
Amma dai ka san akwai lokacin da aka ga shi kansa shugaba mai barin gado na tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari da ya gaji da yadda ake ƙoƙarin a tauye masa haƙƙin zaɓe kamar yadda yake faɗa. Ai naɗe hannunsa ya ce shi dai ba zai je kotu ba, in jam'iyya za ta bi haƙƙinta ita ta je ta bi haƙƙinta, amma shi ya gaji.
To ai shi ya buga ya gaji ne.
Eh.
Ya buga ɗaya, ya buga biyu, ya buga na uku.
Ka san akwai lokacin da ya wannan maganar ice kuma jam'iyyar ita ta ci gaba da bibiyar haƙƙi. To sai ai wasu suke ganin da Gawuna shi ma yayi wannan dabarar, ya ce shi dai ya karɓi kaddara, in jam'iyya ta ga tana da haƙƙin bibiya ta je ta bibiya abinta. Akwai masu yi masa wannan zaton cewar da wataƙil sai ya faranta a'a a gurin ma al'umma da suke kyautata masa zaton yayi ikirari na karɓar kaddara ko me ya faru.
Kana ga hakan zai faranta musu? Kada ka manta shugaba Buhari da kake wannan magana. Akwai lokacin ma da ya ce shi ya gama takarar shugabancin ƙasar nan.
Ƙwarai kuwa, sai daga baya aka lallashe shi aka ci gaba da roƙon sa ya dawo
To ba ka jin irin hakan ce ta faru shi ma ga Gawunan? Duk da waccan karɓar kaddara da ya ce ya yi ko zai yi idan sakamakon zaɓe ya bayyana, amma da ya bayyana sai yake ganin kamar an gamsar da shi da waɗansu hujjoji da ke tabbatar da cewa zaɓen nan akwai kurakurai. Saboda haka ba haƙi.
Ba mamaki. Dama mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Gaskiya
Kuma an ce dai ba a san macito ba ai ko?
Sai miya ta ƙare.
To za a je kotun, za mu ga kuma taza da tsifar da kotun za ta yi da kuma hukuncin da zai biyo baya.
To amma a jihar Kaduna tuwon ya ƙare ma miyar ta ƙare, sai dai shi zababben gwamna na jam'iyyar APC.
Ai shi ana iya cewa samun guri ko?
Duk da nasarar da ya samu. Yawwa.
Bayan nasarar da aka ayyana cewar ya samu, yake ganin wai ƙuri'un da jam'iyyar PDP ta samu ma fa an mata aron gizo, bai kamata ta samu waɗannan ƙuri'un ba, don haka shi sai ya je kotu.
Sam ya ce bai gamsu da su ba. Duk da su ma ana ganin a gefe guda akwai waɗanda ke zargin cewa jam'iyyar APC ayi magudi ta yi a jihar Kaduna.
Shine, An mata wannan zargin sosai, amma kuma duk da haka kaga yanzu ana iya cewa ƙarfin hali kenan wannan ko?
A to ba a ce ƙarfin halin ba, barawo da sallama, tunda kaga ai shi nasara ce. Ga mari dai ga tsinka jakar. Haka ya kamata.
Amma a ce ya samu nasarar kuma sai ya bibiyi jam'iyyar hamayya cewar an ma yi magudi, an ba su ƙuri'un da bai kamata a ba su ba. To ai kamar wani sai ya ce wannan
Daɗi ne kan daɗi, ko kuma wani ya ce daɗi kashe ni.
Kukan daɗi.
Eh, kukan daɗi. To ka san kalamai ne dan uwa da ya furta su a cikin wata zantawarsa da wakilin sashen Hausa na BBC.
Ba? To bari mu ji me yake cewa.
Alhamdulillah, al'umma sun fito sun zaɓe ni, sun bani haɗin kai, na yi farin ciki matuƙa. Na san cewa ƙauna da soyayya an nuna min a wannan zaɓe da aka yi.
Amma lokacin da Aka ɗan daɗe ka samu jinkirin sanar da wannan sakamakon, gabanka bai faɗi ba?
To wallahi ni hankali na bai tashi ba. Waɗansu matan ke tada su suna hankalin sai tashi, domin ni a kullum na ɗauki mulki wani abu ne wanda ko mun daɗin daɗewa Allah subhanahu ta'ala ya san wanda zai ci wannan zaɓe. Amma duk abin da ka ga ya faru ɗan adam, to wallahi Allah ne ya kaddara. Zaɓen nan na yi shi da ɗan dama, akwai lokacin na fito na faɗi, akwai kuma lokacin da na fito na ci. Da ko da na faɗi a wannan lokaci na san ba wai wani ba ne ya sa na faɗi ko na ga laifin kowa ko na zargi kowa, ɗauka na yi lokaci ne bai yi ba, sai lokacin da Allah ya kaddara abu yake aukuwa. Wanda suka zaɓe a jihar Kaduna da wanda suka zaɓe mu da wanda ba zaɓe mu ba da wanda ma ba su siyasa kwata-kwata, dukkan su za mu tsaya mu musu adalci, mu jagoranci da tunanin Allah subhanahu ta'ala zai ba mu basira ya kuma nuna mana hanyar da za mu yi mu riƙe wannan nauyi da amana da al'umman jihar Kano suka ba mu.
Amma 'yan adawa suna zargin cewar wannan zaɓe ƙwace masa aka yi, suna cewa kamar baka ci zaɓe ba.
Eh to ka san ita siyasa kullum haka ne. Lokacin da na fito na faɗi, alal misali 2011 da fito neman takara na neman sanata, ai na faɗi. Yawancin magoya bayana sun zo sun ce an zalunce mu ne, ka je kotu. Na zo na dusu ne musu wa'azi da shi Allah ke ba da mulkin, in lokaci za Allah zai ba mu. Kuma da Allah ya tashin abin shi 2019 sai ga shi ya kai ni sanatan nan. Ba so biyu ne takara, so biyu ban samu nasara ba. Saboda haka da wanda na samu nasaran da wanda ban samu ba, ni na kan miƙa ma Allah subhanahu wataala komai ne, domin duk dubaranka duk wayanka.
Kana ga idan aka je kotu za ka iya fita da kujerar nan taka?
To ai wannan zaɓe an yi shi karara. Ni a zargin ma da nake ba yadda za a ce jam'iyyar PDP ta samu wannan ƙuran da ta samu. Zan baka misali guda ɗaya. Ƙuri'an da suka samu a cikin local government ƙuri'a ne wanda rubuta ta aka yi. Ƙuri'a sama da 89,000, wanda ba yadda za a yi hankali ɗauki haka. Saboda haka a gani na ratin da ya kamata ba PDP ya kamata a ce ya kai kamar 60,000.
Wato kana gan an je kotu ba matsala?
Ni kila ma daga su zuwa kotu domin in ƙalubalancin su ƙuri'an da suka ƙara.
To dan Warano, kaji Sanata Uba Sani.
Ƙarfin hali.
Zababben gwamnan jihar Kaduna a jami'ar APC ko?
Eh, haka.
To ma ji magani, watakila in yana da hujjoji sai kaga an gamsu kila.
A ƙara rage mata ƙuri'u.
Yawwa, bayan kuri'un ma kuma ya tabbatar da cewa fa nasarar ko tazarar da ya ba su.
Eh, halattacciyar tazara ce.
Bayan wasu na cewa koda da kuri'a ɗaya na sha ya fi da ƙyar aka kama ni.
Ya fi da ƙyar na sha, ya fi da ƙyar aka kama ni ba?
Shi yana ganin yawwa, shi yana ganin ina da sake.
Eh, wai an bai mai kaza.
Ana cewa siyasar Kano sai Kano. To ga wani sabon salo, yawwa, ta Kaduna ita ma ta zo.
Ai shi ne fa, to siyasar Kaduna sai Kaduna ita ma ko. Su wannan dam shi ne sabon salo kam.
A babu ko shakka.
Eh.
To ka san dan uwa, jihar Jigawa ita ma dan takararta a jam'iyyar PDP Mustapha Sule Lamido ya ce bai amince da wannan zaɓe ko nasara da aka ce jam'iyyar APC ta samu ba.
A yayin da can na PDP ake ganin cewar arin gizo aka yi masa, sai ma an je kotu an rage ko kuma an ƙara tabbatar da cewa lallai bai faci waɗannan ƙuri'u ba.
An rage. To shi Mustapha ya ce sam.
To shi kuma Mustapha ya ce shi shine ya ci zaɓe, kawai an yi mai arin gizo ne, an mai maguɗi.
To amma daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Abba ya Uroni suna mamakin yadda ma aka samu wannan korafi daga bakin shi dan takarar da yake ganin kamar lokaci ne da ya kamata a ce ma ya zo ya nemi haɗin kan jam'iyya mai mulki domin an ciyar da jihar gaba.
Domin a ciyar da jiha gaba.
Na ji ɗan takarar gwamna na jam'iyyar adawa ta PDP yana wasu zarge-zarge wai jam'iyyar APC ta ɗauko 'yan ta'adda an ajiye su a guraren da PDP take da ƙarfi sosai, suna ta fashe-fashen akwatuna, suna ta dukan mutane, kuma sun hana 'yan PDP su yi zaɓe. Ya ce zaɓe ne da aka yi cikin rashin adalci. Ya ce jam'iyyar APC ta raba taliya, ɗan jihar Jigawa a mayar da 'yancinsa shine ɗan taliya, to ba za su yadda ba. Ina so na tabbatar wa masu sauraro waɗannan zarge-zarge babu kanshin gaskiya a cikinsu. Ai mu 'yan jam'iyyar APC mu ya kamata mu yi irin waɗannan zarge-zargen. To amma da yake jama'ar jihar Jigawa sun yi musu alƙalanci ta hanyar zaɓen mai girma Malam Umar Namadi a matsayin wanda zai jagorance su. To ni kirana da 'yan jam'iyyar adawa, ba waɗannan zarge-zarge ya kamata su fito suna yi ba. Kamata ya yi in dai al'ummar ne a gabansu su zo mu haɗu mu gina jihar mu a bar alfaharinmu. Ba mu da wata jiha wadda ta wuce Jigawa. Muna buƙatar su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gina jaririyar jihar mu.
Abba Ya'u Roni, ɗan siyasa kenan a jam'iyyar APC jihar Jigawa ko?
Haka yake.
Mm.
To idan muka sake dawowa nan jihar Kano dan uwa, akwai matasan 'yan siyasa irin su Musa Chapchap Dala, dan jam'iyyar APC ne shi ma ka sani.
Haka ne, shi ma ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ya leƙo ne yana ganin cewa ya kamata fa dukkanin 'yan jam'iyyarsa ta APC su haƙura su karɓi ƙaddarar faɗuwa wannan zaɓe da suka yi, domin jam'iyyar NNPP ta riga ta zama kamar murucin kan dutse.
Haka kuma ya ce a yi jam'iyyar APC kusan wannan faɗuwa ta ba ta rasa nasaba da yadda ta yi asarar jigajigan 'ya'yanta da suka tsallake suka koma.
Waɗanda a baya su ne sarakan yaƙin masu jama'a ba.
Ƙwarai da gaske.
Ina kira ga jama'ar jam'iyyar APC gaba ɗayansu daga sama har ƙasansu su yi haƙuri akan wannan zaɓe da Allah ya wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mai girma Abba Gida Gida, Abba Kabiru Yusuf. Ya riga ya zama gwamnan jihar Kano, sai dai ku yi haƙuri. Kuma da kuka zama na 2015 kuka zama 2019 aka yi inconclusive, ba a canja ba, haƙuri muka yi, aka yi ta azumi har shekara 8. Yanzu kuma lokacin Abba Gida Gida ne. Ta yaya za a yi ku zo ku ce za ku ci zaɓe babu mai girma Kawu Sumaila OFR, babu Sha'aban Sharaɗa, babu Alasan Rurum, babu Ƙofa, babu Jobe, babu Musa Cap Cap, a ce za ku ci zaɓe? Wallahi ba za a ci zaɓe ba. Tila dole sai da waɗannan mutanen za a ci zaɓe. To duk mun fita, ya za a ci an ci zaɓe? Kuma ina kira gare ka Abba Gida Gida, duk ɗan jam'iyyar APC da izo gurinka da idawo, ka karɓe shi hannun bibiyu, amma kar kai masa komai sai ka fara gamawa da mu 'yan jam'iyya da muka yi wahala, muka bi dare, muka bi rana, muka zaɓe ka, ka zama gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe. Kai mana mu ci mu ƙoshin mu ci kaji mu ci mu jagije jinin mu idawo ni buɗe baki in ya so a ɗan waiwaye su da ɗan ƙashin da muka rage. Sannan ina godiya da ubana jagora na Kawu Sumaila OFR, sanatan Kano ta Kudu zaɓaɓɓe. Allah ija kwana mai girma Kawu, Kawu na Musa Cap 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 na mai girma Kawu. Ita siyasar gidan Kawu siyasa ce a buɗe, babu ƙyashi, ba hassada, babu munafunci. Siyasa ce wacce ake ce mata very transparency. Shi Kawu mutumin kirki ne. In ka zo gurin Kawu kawai ka yi abu directly, not indirect. Allah ya ja kwana, Allah ya tabbatar ma da alkhairi, Allah ya sa mu yi mu maimaita mu ƙara maimaitawa insha Allah.
Kaji Honorable Musa Capcap.
Wanda kuma bai hana zababben sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufai Sani Hanga, a ɗaya daga cikin waɗanda suka samu nasarori kenan.
Kwarai kuwa, mun jiyo Sanata Rufa'i Sani Hangan a yanayin godiya domin samun wannan nasara da yi ta zama halastaccen zababben sanata na Kano ta Tsakiya.
Wanda bai gushe ba yana fatan a taya su da addu'a domin ganin sun sauke nauyin al'umma da suka ɗauka.
Al'ummar jihar Kano, ni Sanata Rufai Hanga ina buƙa godiya ta da farin ciki na da kuma addu'a ta na Allah saka muku da alheri da kuka fito kwanku da kwarakuta kuka taimaka aka zaɓi Abba Gida Gida, Allah ya bashi gwamnan Kano. Kuma ina ƙara godiya da fitowar ku da kuka zaɓe mu a zaɓen da ya wuce ya gabata kafin na su shi mai girma Gwamna Abba Gida Gida. Ina fatan Allah mana jagora, kuma ina fatan Allah fidda mu kunya ku, Allah kuma ya sa ku ci gaba da mana addu'ar Allah ya ba mu dama ta yin abin arziki yadda za mu fita kunya kuma a fitar da mutane daga cikin halin da suke ciki. Na gode, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Kuma muna ƙara godiya ga shugabanninmu da shi jagoran baki ɗaya na Kwankwasiya Madugu Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran shugabanni. Na gode, Allah saka da alheri.
To kaji Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Haka yake dan wato, amma dukkanin abubuwan da suke faruwa a zaɓe ka san ba a rasa waɗanda suke komawa gefe tun gabanin ma zaɓen.
A yi ta nazartar
A yi yawa, a yi nazari, sannan a yi hasashen abin da ka iya faruwa.
Akwai masu nazarin alƙalman siyasa na sarari da na ɓoye.
Kwarai kuwa, waɗanda suka bayyana a zahirin irin su Comrade Al-Amin Albarra ya ce dama tuntuni sun daɗe da tattara alƙalaman da ke tabbatar da cewa jam'iyyar NNPP ɗin nan ita ce za ta yi nasara akan jam'iyyar APC a jihar Kano.
Nazarinmu ya tabbatar da cewa 'yan takarar gwamna na jam'iyyar APC Nasir Gawuna da Murtala Sule Garo hakika ba za su yi nasara ba, wanda kuma alhamdulillahi gashi Allah ya tabbatar da rahoton da muka bayyana wa duniya, domin zaɓen da aka yi a ranar 18 ga watan March na 2023, babban baturen zaɓen gwamnan jihar Kano Profesa Ahmad Dukko Ibrahim na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya bayyana cewa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf ya kifar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Nasir Gawuna da Murtala Garo.
Menene kuka yi dogara da shi gurin fitar da wancan alƙalama?
Ai in ka duba tun gabanin ayi zaɓe, dukkanin wanda ya san siyasar jihar Kano ya san cewa 'yan takara na jam'iyyar APC suna da ƙarancin farin jini, kuma gwamnatin su ta yi shuhura wajen yankan albashin ma'aikatan gwamnati, kuma haka zalika gwamnati ce wadda a nan Kano ta Tsakiya za ga cewa ba su da rinjaye, kusan jam'iyyar NNPP ita take da rinjaye. Haka a 2019 inda ake ganin suna da ƙarfi a Kano ta Kudu, nan ma wannan lokaci an samu baraka, domin an samu manyan jigajigai wanda suka fita daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NNPP. Don haka wannan bayyana sakamakon zaɓe da Profesa Dukko Ibrahim ya yi a matsayin Abba Kabir Yusuf wanda ya nasara ya kifar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Nasiru Gawuna da Murtala Garo da tazarar ƙuri'a 126,600.
897 yana bisa doka, dogaro da sashi na 179 ƙaramin sashi na biyu da kuma sashi na 26 na dokar zaɓe Guideline Act na hukumar INEC.
To kaji Al'amin Albara, Salisu Baffayo.
Kwarai da gaske, ɗaya daga cikin manazarta.
Analisa kuma ko?
Analisa, ƙwarai da gaske. Ah, to ai ka manta ba shine na farko a Kanan ba.
Ko?
Kwarai kuwa, bayan su Anas ɗin ai akwai su Ifsa waɗanda da su aka buɗe babu.
Gaskiya ne.
Ga su Fa'iza Alfin da ke me sunan tasa cibiyar ne?
Kafin bayan Ifsa sai ta Fa'iza ko?
Eh, ita ce dai na ta ɗan kwanta mu.
Eh, ai ita ɗin da yake a lokacin.
Kishiya ce.
Kwarai ko, to Salisu, ai ka san ita a lokacin kamar a kishiya aka so a yi wa ita Ifsa.
Kwarai da gaske.
Saboda wannan fashin bakin da ake yi, ana ganin cewar abu ne fa da kowa ma zai iya.
Zai iya yi tun daga lokacin, ai kaga ba a ƙara cin amanta ba.
Ai shine fa.
Tunda shi tuni jagoran ita cibiyar ya sha kwana da kujerar Ta birni.
ƙaramar hukuma ba. Tun ma kafin nan ka san ya zama mai taimakawa gwamna a harkoki na yaɗa labarai.
Kwarai da gaske. To dan uwa, mu karkare da yadda su kansu malamai ko manazarta a kimiyyar siyasa irin su Dr. Kabir Sa'idu Sufi na kwalejin share fagen shiga jami'a da ke nan Kano, wato KAS.
Haka ne, aune ne ko kuma dubawa da taza da tsifa kan sahihancin nasarar da aka iya samu a gudanar da wannan zaɓen gwamna a na shekarar 2023. Alƙaluman sun auna nasara ce tafi yawa ko a'a matsaloli ne suka fi yawa?
Wato a wancan karan kamar na shugaban ƙasa, da gangan ita hukumar zaɓe ta hana aikawar saboda zargin ana iya kutse.
Eh, masu kutse.
Masu kutse, kuma sun ce an samu yunkurin yin kutsen sama da guda 120 da wani abu.
Ministan sadarwa ma fanta shi sama da 10,000.
Sama da 10,000 ya ce, amma dai a cikin Abuja kaɗai an samu ƙoƙarin yin kutse sama da 128, wanda kuma aka duba da na sauran gurare a ƙasar shine shi minista ya ce sun haura 1000. Wannan ya nuna cewa lallai akwai damar yin kutsen, tunda bayan haka din an ce an je gidaje da yawa, hukumomin tsaro a Abuja sun kai farmaki, an samu waɗanda suka yi shirin kutsen da sauransu da shirye-shiryen duk da suka yi da na'urorinsu din an kama. To a wannan karan a jiha watakila ɗauka suka yi kamar ba zai yiwu a matakin jiha ba, shi yasa suka bari aka tura din. Kuma sannan a jihar akwai waɗanda har yanzu suna da zargin cewa lalle an iya yin kutsen, saboda sun faɗi cewa akwai sakamakon da watakila an soke shi a matakin ƙaramar hukuma ko a matakin mazaɓa, amma kuma ya samu shiga cikin na'ura. So da haka ya aka yi ya shiga tunda an soke shi?
Shi kansa zaɓen
Zaɓen jihohin, shi kansa zaɓen jihohin ya zo da zarge-zarge.
Kuma sannan akwai batu na yadda waɗansu ɓangarori da ake ganin shi kansa wannan overvoting ɗin da auna alƙaluma na yawan zai iya kaiwa ga matakin da za a ce an ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala wadda amma a wasu wuraren kamar irin su Adamawa.
yayi yawa Bai kammala ba, Eh, ai wato shine abin da zamu zo kansa din, yadda su kansu ma malaman zaɓen suka fahimci dokokin zaɓen. Kusan shine mutane da yawa suke yabawa shi wanda ya yi na Kano, wannan tsaikon da aka samu da nazari da ya ta yi da rubuce-rubucen da ya ta yi, yana ƙoƙarin kaucewa yin abin da yake ya saba wa dokar ne, sai ya ƙara nazartarta, ya duba ƙuri'un da suke invalid, ya kuma iya bambance tsakanin waɗanda suke na overvoting da kuma waɗanda suke na invalid votes ne, dan kada ya amfani da kawai da ka ya ce ya mai da zaɓe inconclusive, wanda kusan wannan ne ya kawo bambancin abin da ya faru a Kaduna da abin da ya faru a Adamawa. Kowanne hujjarsa da ya ɗauka daban ce. Dai na Kaduna bai tsaya ya bambance tsakanin yawa ga alƙaliman yawan ƙuri'un, kuma bai tsaya ya bambance tsakanin wacce ce ƙuri'a invalid da kuma wacce ce ƙuri'a ta overvoting ba, kawai ya yanke hukuncinsa. Wanda yake shi kuma wancan na Adamawa hukuncinsa ya sha bamban da wanda yake kaga duk a zaɓe ɗaya ne, sannan kuma ko zaɓen wanda hukuma ɗaya ce. So kaga yawwa watakila kaga wannan ya nuna cewa su da kansu manyan baturan zaɓen akwai raunin fahimta a game da dokokin, kuma wani lokacin ko da a ce sun haɗe kansu ɗin da su da jam'iyyun, wani lokacin akan kasa cimma matsaya, wanda yawanci duk inda kaga an samu an faɗa, to watakila da ya sami yadda ne da matsaya daga wakilan jam'iyyun. Kamar a jihar Taraba, ya faɗi sakamakon kuma ya faɗi wani abu wanda yake kowa ya san kawai ya faɗa ne da sarransu akan cewa yanzu dai ga abin da ya bayyana, idan daga baya wani abu saɓanin haka an iya fito da shi, to za a iya zuwa da shi kuma a gaya za a yi. Amma in ka riga ka faɗo ka ayyana wanda ya ci, lalle kan aka bashi certificate sai dai a je kotu. Ko na abin da ya kamata ya faɗa kenan.
Dakta Sa'idu Kabiru Sufi kenan, wanda kuma ina ganin da wannan dan uwa zan baka da masu sauraro domin yin sallama.
To ma sauraro, a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokan aiki, musamman shi Salisu Baffayo da muka gabatar da shirin tare, sai yan uwa abokan aiki Adam Suleiman da Abdullahi Lawal Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana fatan alkhairi da fatan za a yi sahur lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.